Akwai mutane da yawa da za ka ji sun ce suna yin amfani da maganin ƙarfin maza, amma kwata-kwata baya tasiri a jikinsu. In sun sha, kamar sun sha ruwan famfo. A kanku yau zan yi magana in Allah ya so ya yarda. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Kamar kullum, sunana Kabiru Ishaq, mai gabatar da shirin Taskar Gidan Magani Herbal Center. Shiri ne na musamman da ya saba kawo muhimman bayanai akan magungunan gargajiya tare da koyar da hanyoyi masu sauƙi da mutum zai iya sarrafa maganinsa da kansa kuma a gidansa don taimakon kansa da iyalinsa in Allah ya so ya yarda. Insha Allahu, kamar yadda na faɗa da farko, wannan matsala matsala ce da take tattare da mutane masu yawa, cewar mutum yana amfani da magani amma maganin baya tasiri a tare da shi. In mutum ya sha maganin, kamar bai sha ba. Hakan yana faruwa ne a bisa wasu dalilai mabambanta. Daga cikin dalilan da suke kawo irin wannan matsalar, kai ka san cewa ba lafiya lau kake ba. Idan har ya zamana cewa magani ne wancan zai sha ya masa aiki, wancan zai sha ya masa aiki, amma kai kaɗai in ka sha ba zai maka aiki ba, to hakan fa ba yana nufin lafiya lau kake ba. Dole akwai abin da yake faruwa, ko kuma in ce akwai matsalar da take haddasa hakan. Idan ka ga cewa in ka sha magani baya yi maka aiki kwata-kwata a jikinka, farko ka fara bincikar lafiyarka. Ta iya yiwuwa kana da wata lalura wacce take hana magani ya yi tasiri a jikin mutum. Kamar yadda aka sani, daga cikin irin lalurorin da suke iya hana magani ya yi tasiri a jikin mutum, akwai sanyin mara wanda yake kama jijiyoyin mazakutan mutum. Idan haka ya faru, ko da za ka yi amfani da magani, ba zai bar maganin ya yi aiki a jikinka ba. Wato daga cikin abubuwan da suke haddasa irin wannan yanayi akwai sanyi. Sanyin kuma ya kasu kala daban-daban. Akwai sanyin da yake kama jijiyoyin mutum. Shi irin wannan sanyin yakan yi tasiri akan jijiyoyin mazakuta. Hakan ne yakan sa ko da ka sha magani ba zai yi aiki yanda ake so ba. Sannan akwai infection, wato sanyin mara kenan da Hausa, wanda shi ma yana da tasirin da yake yi wajen hana wa mutum samun kuzari ko da ya sha magani. Akwai ciwon siga, shi ma yana hana magani ya yi tasiri a jikin mutum, musamman magani irin na kuzari. Ciwon siga ɗaya daga cikin manyan matsalolin kenan. Haka kuma gagararren basir. In na ce gagararren basir, kar ka ɗauka basir wanda in ka ci abinci zai ɓata ma ciki, alwalarka tana yawan karyewa da makamantan haka. Shi ma wannan yana hana kuzari, amma baya hana magani ya yi tasiri a jikin mutum. Mafi yawa gagararren basir, in ka ji mun ce gagararren basir, ana nufin kamar basir mai tsiro ko basir wanda ya haddasa kumburi a duburan mutum, ko yake sa ƙuraje ko zubar da jini, ko yake fita ta yanda in ka yi ka yi magani ma ya ƙi jin magani. To irin wannan maganin yana hana duk wani maganin kuzari ya yi tasiri a jikinka. Akwai dai abubuwa da dama. To amma idan har ka binciki kanka gabaki ɗaya ba ka da duk waɗannan matsalolin da na lissafo, to babu shakka akwai wasu abubuwan guda biyu waɗanda ba a fiye farga da su ba, ba a fiye lissafa su a cikin matsalolin ba. Abu na farko shi ne matsalar aikata istimna'i. Abu na biyu, matsalar yawan shan magani irin na ƙwayoyi, wanda in har mutum ya saba da waɗannan suka kama jikinsa, to zai kasance ba shi da kuzari nashi na ƙashin kansa. Dole sai ka sha wannan maganin sannan kake da kuzari, in baka sha ba, ba za ka iya komai ba. Kuma sukan hana duk wani magani ya yi tasiri a jikinka in dai ba irinsu ba. Waɗannan kaɗan kenan a cikin irin waɗannan matsaloli. Amma cikin yardar Allah zan kawo magunguna wanda mutum ya kamata ya yi amfani da su a yayin da ya tsinci kansa a cikin irin wannan yanayi, insha Allah. A yayin da ka tsinci kanka a cikin wannan matsalar ta ƙarshe, ka riga ka saba wa kanka da shan ƙwayoyi, ba ka da kuzari naka na ƙashin kanka, dole sai ka sha ƙwaya sannan za ka iya biyan buƙatun iyali. To hanyar da za ka bi ka kawar da matsalar cikin sauƙi shi ne ka yi iya ƙoƙarinka ka ga cewa ka daina amfani da wannan magungunan na ɗan lokaci, sannan ka yi treatment na shan magani na tsawon sati 3. Maganin da za ka haɗa shi ne abubuwa ne ƙwaya biyar kaɗai. Akwai wani icce da ake kira da suna dafara. Dafara icce ne wanda yana kama da iccen dabino, domin in ka ɓaro shi za ka ga zare-zare haka a cikinsa kamar yadda iccen dabino yake. In ka samo dafara, sai ka samo sassaƙen gamji, sai ka samo sassaƙen ararraɓi. Abu uku kenan. Na huɗu sai ka samo masoro. Na biyar kuma akwai ciyawa na nan da kwanan nan na yi bidiyo a kanta, ana kiranta da suna goga masu. Waɗannan su ne abubuwa guda biyar waɗanda za ka haɗa. Yanda za ka haɗa ɗin shi ne da sassaƙen gamji da sassaƙen ararraɓi da sassaƙen wato ita wannan itaciya mai suna dafara, ka haɗa yawansu ya zama yawa ɗaya. Sai ka ɗauko wato wannan ciyawa mai suna goga masu, ita kuma sai ka zuba, wacce kwata-kwata ba ta wuce 1/3 na waɗannan magunguna ba. Misali, bari in ba da misali, a ce gari ka yi na magungunan, sai ka kawo sassaƙen gamji cokali 3, ka kawo sassaƙen ararraɓi cokali 3, ka kawo dafara cokali 3, sai ka kawo garin wannan ciyawa wato goga masu cokali 1, sai ka zuba. Sannan sai ka kawo masoro shi ma cokali 1 sai ka zuba. Ma'ana kun ga kenan da masoro da goga masu yawansu ya zama yawa ɗaya. Sai a haɗa a cakuɗe ko a niƙe su a yi garinsu. Shi kenan ka haɗa maganinka, sai ka riƙa sha safe da yamma, safe da yamma, safe da yamma. Ana sha a shayi ko a ruwan zafi. In Allah ya so ya yarda, in dai ka yi amfani da wannan maganin daidai yanda aka lissafa ma, to insha Allahu da zaran ka ɗauki magunguna irin wanda suke na saiwoyi na ƙarfin maza ka yi amfani da su, to za su yi tasiri a jikinka. A kula sosai, shi wannan maganin ba wai yana kawo kuzari ne wa namiji ba, amma idan ka zamana Magani baya tasiri a jikinka, to in kai amfani da wannan maganin bayan ka gama sati 3, to sai ka ɗora da magungunan da kake so ko ka yadda da su ko ka iya haɗawa na kuzarin maza. To insha Allahu ko da a ce wancan ƙwayoyin sun ratsa jikinka sun hana ka samun tasirin magani, to in dai kai wannan, magana ta ƙare, za ka samu abin da kake so in Allah ya so ya yarda. Idan kuma matsalar ka ta istimna'i ce, mun yi bayani akan wato matsalolin istimna'i da yadda ake magance su cikin sauƙi, haka na suga, haka na basir, haka na sanyi, duka mun yi bayanai a wannan bidiyoyin. Zan rubuta muku sunayen bidiyoyin ta yadda da kun yi searching da wannan sunan za ku gan shi in Allah ya so ya yarda. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.